إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Satin da ya wuce mun yi bayani game da ayoyin da suke magana akan waɗanda suka kafirce ma Allah, suka juya baya wa kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi musu, suka noke gabarin karɓan gaskiya, kuma suka hana waɗanda suke so su karɓi gaskiyan karɓan gaskiya. Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu. Suna hana bayin Allah kusantan Alƙur'ani, kusantan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa yan'auna anhu, su kuma suna nisantan Alƙur'ani. Mafi girman asara, mafi girman asara da ɗan adam zai yi shine ya rasa shari'a. Mafi girman asara shine mutum ya rasa shari'a. Mutum ya rasa shari'a. Mafi girman asara shine mutum ya rasa shari'a. Idan mutum ya rasa shari'a, ya rasa kowane irin alkhairi. Idan mutum ya dace da shari'a, ya dace da dukkan alkhairi. Ba wani abu da yake ɗauke da alkhairin da Alkur'ani da sunna yake ɗauke da shi, domin shi ne rai, ruhi da kuma alkhairin da yake cikinsu duniya da lahira. Rayuwa ba ta inganta, rayuwa ba ta zama rayuwa sai in rayuwar da Alkur'ani tattare da ita. Rayuwa ba ta zama rayuwa sai inda sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tattare da ita. Idan rayuwa ta cakuɗa da addini, ta zama rayuwa. Idan rayuwa ta nisanci addini, to ta zama mummunar rayuwa wadda ma'abucinta ba zai amfane ta a duniya ba balle a lahirarsa. Allah ya datar da mu da shirya. Allah ya tabbatar da mu akan shirya. Yau za mu tashi a farkon aya ta 27. Allah ya sa mu dace. To sai Allah madaukakin sarki ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Na'am.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Allahu akbar. Allahu akbar.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce walau tara idh wuqifu alan nari. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, da za ka ga lokacin da aka tsai da su a kan wuta. Labari ya je ƙarshe, labari ya je ƙarshe. Abinda du ake faɗan to ya zo, abinda du ake wa'azi a kan shi ya iso. Walau tara idh wuqifu alan nari, Allah ya ce da zaka ga waɗannan kafirai waɗanda suka yaƙi addinin musulunci, suka yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka hana bayin Allah sauraron alƙur'ani, su kuma suka nisanci alƙur'ani. Walau tara idh wuqifu alan nari, Allah ya ce da zaka ga lokacin da za a tsaida su a gaba ga wuta. Faƙalu, sai su ce ya laitana, ya kaitonmu, ya nadamar mu, nuraddu, ina ma da Allah zai yi haƙuri a mai da mu duniya, wala nukadhiba bi ayati rabbina. Mun yi alƙawarin in ka mai da mu duniya Allah, ba za mu ƙaryata ayoyin Ubangijinmu ba, wa nakuna minal mu'minin. Mun yi alƙawari za mu zama daga cikin mu'mini. Labari an je inda ake tsoron kenan. Duk abin da ka ji ana faɗa a wa'azi, inda ake tsoron isan kenan. Idan an ce wa mutum ya bar shirka, inda ake tsoron kar ya isa yana shirkan kenan. In an ce mutum ya bar shaye-shaye, matsalar wannan wajen ake tsoron isa. In an ce wa mutum ya bar neman mata, malam, duk abin da ake tsoron shine a isa wannan wajen. To Allah ya ce to gashi nan sun iso ba su tuba ba. An iso wuta, an iso wuta. Duk ɗan wuta, duk kafiri da ya kafirce ma Allah, in aka tada alkiyama, duk abin da yake karyatawa game da alkiyama za a je a tsaye da shi a gaban wuta tukunna, a nuna mishi, a ce mishi yanzu wannan ba gaskiya ba. An ce maka in an yi zina ana shiga wuta, to yanzu ba gaskiya ba ne? In an kafirce ma Allah ana shiga wuta, idan an saci dukiyar al'umma ana shiga wuta, idan an cutar da makwabci ana shiga wuta, in an cutar da iyaye ana shiga wuta. Wannan ba gaskiya ba ne? Allah zai tambaye shi ce yanzu ba gaskiya ba ne? A suratul Ahqaf ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تفسقون.
Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari, Allah ya ce ranar da za a bijirar da kafirai akan wuta, yau ga su ga wuta. Alaysa hadha bil haqq? Allah sai ce musu yanzu wannan ba gaskiya ba ne? Ga ta a gaba gare su. Allah sai ce alaysa hadha bil haqq, yanzu wannan wutar ba gaskiya bace? Da kun ce ba za a yi tashin alkiyama ba, kun ce ƙarya ne, idan an mutu an mutu kenan, ba ku yarda da Allah ba, ba ku yarda da addini ba. Alaysa hadha bil haqq? Qalu bala wa rabbina. Sai su ce wallahi wuta ce Allah, gaskiya ce, muna rantsuwa da Ubangijinmu. Kada sai ce fadhuqul azaba bima kuntum tafsukun, to ku ɗanɗani azaba saboda fasikance wa Allah da kuka yi. Jama'a mun fahimta? A nan suratul Ahqaf din ma a wani guri sake cewa wa yawma yu'radu alladhina kafaru.
يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Allahu akbar. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar, Allah ce ranar da za a bijirar da kafirai akan wuta, haka za a yi faretin su ga wuta a gaba gare su. Allah sai ya ce musu azhabatum tayyibatikum bi hayatikum ad-dunya. Allah zai ce gashi kun cinye dukkan alkhairanku, duk wani abu da zai amfane ku a lahira kun cinye shi fil hayatid dunya, a rayuwar duniya. Wastamta'atum biha, kun ji daɗin ku Da haramtattun ababa a rayuwar duniya. Fal yawma tujzauna azabal hun, Allah sai ce to a yau za a saka muku da azabar walakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaqi, saboda girman kai da kuka kasance kuna yi na karɓan gaskiya a bayan ƙasa, wa bima kuntum tafsukun, da kasancewa da kuka yi kuna fasikanci a bayan ƙasa. Allah zai ce alaysa hadha bil haqq, wannan din to ba gaskiya ba ne? To yau ga sunan an tsaye da su a gaba ga wuta, amma me da su yi? Nadama ce kawai, nadama ce kawai, nadamar da ba za ta yi amfani ba. Malam, mutum ba zai gane rahamar Allah a cikin kwanaki ba sai ya samu cikakken labarin wadda suka mutu. Duk wadda yau aka je aka bisne shi, damarsa ta subce, damarsa ta subce, ta subce. In ya yi mai kyau ya wuce, in bai yi mai kyau ba ya wuce. Kai da kake raye, duk abin da kake so ka gyara tsakaninka da Allah za ka iya gyara shi kafin mu tashi a karatu. Amma wadda aka sa shi a kabari, shi saura ya je ya tare aikinsa kawai, ya je ya tare aikinsa. Mafi tsadar abin da yake buƙata a gun kurayayyu, ku ci gaba da roƙon Allah da mishi addu'a ya gafarta mishi. In Allah ya karɓa sai ya mishi afuwa. Allah ya ce to ga sunan an tsaye da su akan wuta. Allah kuma zai tambaye su, faƙalu ya laitana, za su ce ya nadamar mu, nuraddu, ina ma da za a mai da mu rayuwar duniya, wala nukadhiba bi ayati rabbina. Allah mun yi alkawarin ba za mu ƙaryata ayoyin Ubangijinmu ba yadda muka ƙaryata a baya, to yanzu a sake ba mu dama. In an sake ba mu dama ba za mu ƙaryata ba. Wa nakuna minal mu'minin, za mu zama daga cikin mu'minai. Wannan tsayuwa da za a yi akan wuta, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Wanda yake kuɓuta shine wanda yake ji, wanda yake ji, wanda yake ji. A cikin Alkur'ani Allah ya ce waja'a fir'aunu wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'a fa asaw rasul rabbihim fa akadhahum akadhatan rabi'a.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Inna lamma tagal ma'u hamalnakum fil jariya.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Linaj'alaha lakum tazkiratan, sai ce wata iyaha udhunun wa'iya. Allah ya ba da labarin yadda adawa suka yi, suka kangare da abin da ya biyo baya. Ya ba da labarin samudawa yadda suka kangare da abin da ya biyo baya. Ya ba da labarin fir'auna yadda suka kangare da mutanensa da abin da ya biyo baya. Ya ba da labarin annabi Nuhu. Allah sai ce duk labarin nan ina gaya muku ne linaj'alaha lakum tazkira, don na muku wa'azi da shi, ba Nobel ba ne in ji Allah. Linaj'alaha lakum tazkira, Allah ya ce ina baku labarin ne don na sanya wannan labarin ya zama wa'azi gare ku. Sai Allah ya ce wata iya ha udhunun wa'iya, don kunne mai jin gari ya ji. Don kunne mai jin gari ya ji. Kar ka zama cikin waɗanda ba su ji, kar ka zama cikin waɗanda ba su ji, kar ka zama cikin waɗanda ba su ji. Idan aka tsaida 'yan wuta a gaba ga wuta, yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambata game da abin da ya shafi wuta. Asari ne na Abdullahi dan Mas'ud. Da yawa malaman hadisi suka ce walahu hukmun raf, yana da hukuncin hadisi marfu'i. Abdullahi dan Mas'ud ya ce yu'ta bil abdi yawmal qiyamah wa in kana kutila fi sabilillah. Za a zo da wani mutum ranar alkiyama. Abdullahi dan Mas'ud ce wannan mutumin koda an kashe shi ne a wajen yaƙi fi sabilillah, waɗanda suka ci amanar al'umma.
Alqatlu fi sabilillah yukaffiru dhunuba kullaha illa al-amana. Annabi ya ce kisa, a kashe mutum a yaƙi don ɗaga kalmar Allah, don ba mutuwar da tafi tsada a musulunci kamar a kashe mutum don ɗaga kalmar Allah. Duk laifin da ya yi ma Allah, lokacin da aka mai kisan, Ubangiji kan yafe dukkan laifin da yake tsakaninsa da shi. Annabi ya ce sai dai amana. In ya ci amana, to ita ba ta goguwa, ba ta goguwa. Illal amana, sai cin amana. Ya ce za a zo da mutum filin alkiyama gaba ga Allah. Wa in kutila fi sabilillah, ko da kuma a yaƙi fi sabilillahi aka kashe shi. Fayuqal, sai a ce mishi addi amanatak. Allah zai ce ban amanar da na baka na mutane kaci. Allah zai ce ban amanar, dawo da shi. Wani dama motoci ne na ofis ɗinsa aka salwantar da su, waɗansu kujeru ne, waɗansu ƙofofi ne, wani shugaban makaranta ne, littattafai ne aka karkatar, wani amanar abincin 'yan gudun hijira ne aka karkatar, wani dama ya samu akan dukiyar al'umma ko mutanensa ya karkatar. Ubangiji zai tsaye da shi ya ce mishi addi amanata, ban amanar da na baka. Fa yaqul, sai ya ce ai rabb, kaifa wa qad dhahabat ad-dunya. Zai ce ai ya Allah, yaya zan yi in dawo da wannan abin bayan duniya ta ƙare? Ba mota da zan dawo da shi Allah, ba kuɗin da zan dawo da shi Allah, babu abin da na ci amanar wadda zan dawo da shi ya Allah. Wa qad dhahabat ad-dunya. Sai a sake ce mishi addi amanatak, ka kawo amanar da ka ci. Fa yaqul ay rabb, kaifa qad dhahabat ad-dunya. Zai ce Allah, yaya zan yi in dawo da wannan abin bayan babu duniya, duniya ta ƙare? Fa yuqal, sai a ce in taliqu bihi ila al-hawiya. Allah sai ce ku ɗauke shi ku tafi da shi zuwa ga wutar hawiya. Fa yuntalaq bihi ila al-hawiya, sai a ɗauke shi a je kan wuta da shi a tsaye da shi. Wa tumathalu lahu amanatuhu ka hay'atiha yawma dufi'at ilayhi. A cikin wutan sai a suranta mishi amanar da aka bashin ga ta can a ƙasar jahannama, irin yanayin da aka bashi ita a ranar da aka bashi. In mota ce, sai a nuna mishi motar ga ta car a ƙasan wutan. Idan abinci ne, sai a nuna mishi abincin. Idan dukiya ce ta al'umma, sai a nuna mishi dukiyar a cikin wuta ga ta can yana kallonta, irin sifar da aka bashi ran da aka bashi amanar ga ta can. Fayaraha fayarifuha, zai ga amanar kuma zai gane tabbas wannan amana ce da aka danka, imma na mutanen anguwansu, imma garinsu, imma ƙasa, imma wata al'umma da yake jagoranta, ko wani amininsu da ya ɗauki amana ya bashi. Zai hange ta a cikin wuta. Fayahawi fi athariha, sai ya gangara wuta. Mala'iku za su ce mishi je ka ɗauko ga ta can, je ka ɗauko ka kawo. Fa ya hawi fi athariha, sai ya bi amanar a baya, sai ya gangara wuta. Wuta in dutse aka ɗauka aka jefa a wuta, kafin ya isa sai ya shekara 70. Haka annabi ya ce. Hatta yudrika, har ya isa inda amanar take. Fa yahmiluha ala atiqihi, sai ya ɗauko amanar akan kafaɗarsa. Hatta idza zanna annahu kharij, sai ya tabbatar yanzu kan ya fito da amanar, ya zo bakin gabar da zai fita, zallat an atiqihi, sai ta zame, sai ta sake fadawa. Sai a ce mishi ka koma ka je ka ɗauko. Karka yadda, kar ka yadda, wannan abin zai wuce. In gida ka gina zai wuce, in mota ka saya za ta wuce. Karka yadda ka ɗauki dukiyar jama'a don kana so ka ji daɗi. In ka ji daɗi da dukiyar, a kabari ba za ka ji daɗi ba, yalla boy. A kabari ba za ka ji daɗi ba. Kar ka taɓa dukiyar al'umma.
Kar ka taɓa dukiyar amana. Kar mai gidanka ya ɗauki amanar dukiyarsa ya baka, kai yadda kake so. Za ka biya, da ka biya, za ka biya, za ka biya, za ka miyar, za ka miyar. Ba abin burgewa, ba abin burgewa ka kai hannunka kan wani abu da aka baka amanan kula da abin. Saboda haka wani director ne a ma'aikatarsa, abin da ake so a kai a karkatar, za a karkatar. Wani famset ne, wani sanata ne, wani gwamna ne, wani ma amanar na makwabcinsa ne ya bashi amana, wani mai gidansa ne don mishi amana, yadda yake so sai ya juyar. Cin amana tashi mafi muni da mutum zai yi a kayan zalunci, akwai tashi akan cin amana. Yana daga cikin mummunan tashi ranar alkiyama, mutum ya tashi ya ci amana. Saboda haka za a nuna mishi ita, a ce ka koma ka je ka ɗauko. Zai sake komawa ya je ya kinkimo wannan amanan, sai ya yi dab da zai fito sai ta subce, sai ta sake fadawa, a ce ka koma. Haka zai yi ta rayuwa wajen ɗauko amanan, kuma baya iya fito da ita. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjama. Babu wani ɗaya daga cikinku face Ubangiji zai yi magana da shi kai tsaye, za a tsayar da shi a gaban Allah, Ubangiji ya magana da shi, ba ɗan tarjama a tsakaninsu. Ba sako da ka bayar a gaya ma Allah ba, ba sako Allah zai bayar a gaya maka ba. Duk abin da zai tambaye ka, zai tambaye ka ne kai tsaye. Annabi ya ce bawa in aka tsayi da shi, Allah zai magana da shi, fa yanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam. Zai duba hannun damansa, iya ganin idonsa ayyukansa aka tara mishi. Wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam. Zai duba hannunsa na hagu, ba abin da zai gani sai aikin da ya aikata. Wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhi. Sannan in ya kalli gabansa zai ga wuta ce kawai take ci. Annabi ya ce ittaqun nara, ku ji tsoron wuta. Ittaqun nara, annabi ya ce ku ji tsoron wuta, walau bi shiqqi tamra, ko da tsagin dabino ne. To wannan tsayuwan za a je a tsaye. Ko ma nur, duk kes da mutum zai je da shi filin alkiyama, kes ɗin da annabi baya shiga shine sata. Baya shiga maganan sata. Ka cuci wani, ka ci amanar mutane, ka saci dukiyar jama'a, annabi ya ce ba na shiga. Hadisin Bukhari. La ulfiyanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati ala raqabatihi ba'irun lahu rugha. Annabi ya ce karfa na gamu da ɗayanku da raƙumar sata a kafaɗarsa tana ihu. Annabi ya ce karfa na gamu da waninku da akuyar sata ko dokin sata ko wani abu na sata yana ɗauke da shi, domin duk wanda ya saci dukiyar jama'a, wa man yakalul ya'ti bima galla yawmal qiyama, zai ɗauki kayan ya tafi da shi gaban Allah ranar alkiyama. Annabi ya ce karfa na gamu da waninku da kayan sata. Fa yaqul agithni ya rasulullah. Idan ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya manzon Allah, agithni, ka kawo mun ɗauki, ka shiga cikin al'amarina. Fa aqul, annabi zai ce la amliku laka shay'a, ba zan ma komai ba, kad ablaktuka, na gaya maka ka saci kayan wani. Kes na dukiyar jama'a ko cin amana, solution ɗaya annabi ya bayar kawai, kamiyar kamiyar. Amma banda wannan babu wata hanya. Kawai kamiyar kamiyar. In kana raye, annabi ya ce ka je ka samu mai hakkin, kamiyar mai da hakkinsa, ko ka nemi yafiya ya yafe maka, kamiyar kamiyar. Duk wadda annabi ya gan shi da kayan sata ko hankacif ne, kes ɗinsa annabi baya shiga. To za a tsaye da su, da su yi nadama. Ya laita na nurat, kaitonmu, ina ma da a mai da mu, wala nukazziba bi ayati rabbina, ba za mu ƙaryata ayoyin Ubangijinmu ba, wa nakuna minal mu'minin, mu zama daga cikin mu'mini.
Waɗansu wannan harkan da badakalar suna shiga ne wai saboda 'ya'yansu. Me za ka gina ma ɗanka da dukiyar haramu? Me za ka gina mishi? Wani future zai samu da dukiyar haramu? Ka nuna mishi Allah, ka nuna mishi tsayuwa a gaban Allah, ka nuna mishi alkiyama, ka nuna mishi hakkokin ubangijinsa, ka nuna mishi hakkokinku ko iyaye a kansa. In Allah ya mishi albarka, magana ta ƙare. Yaushe za ka bar dukiyar sata ana raba gado ana rikici a kanta? Yaushe za ka bar dukiyar sata ana rabon gado ana rikici a kanta? Za a je a tambaye ka ta ina ka samu, ta ina ka kashe. Za a maka hisabi a kanta. Amin. Idan mutum yana so ‘ya'yansa su samu nagarta, Ubangiji ya ce ya yi ƙoƙari ya riƙe Allah, ya riƙe manzon Allah. Ka ɗora ‘ya'yanka akan tarbiyya na addini, ka ɗora ‘ya'yanka akan tarbiyya na tsoron Allah, na tsoron Allah. Ka ɗora su akan tarbiyya na tsoron Allah. Ka gina ‘ya'yanka, zurriyarka, yadda za su iya fuskantar ƙalubale na rayuwa. Kar ka gina su akan ƙarya, kar ka gina su akan ƙarya, kar ka gina su akan ƙarya. Allah ya ce bal badalahum ma kanu yukfuna min qabl. Allah ce dalilin da yasa suke rantsuwa, suke cewa a ba su dama a mai da su duniya za su gyara, ba za su ƙaryata ayoyin Allah ba, za su zama daga cikin muminai. Kamar wani ne ya ce Allah wai me yasa suke wannan magiyar? Allah ce bal badalahum ma kanu yukfuna min qablu. Ya bayyana gare su ne abin da suka kasance suna ɓoyewa a da. Duk abin da suke saddunsa, ƙiyayyarsu da musulunci, ƙiyayyarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sakamakon abin da ya fito musu fili. Allah ya ce walau ruddu la'adu limanuhu anu. Allah ya ce kuma inda za a mai da su duniyan da su koma kan wannan mummunan aikin. Ai zuciyar ta bushe, zuciyar ai ta bushe. Walau ruddu, inda za a mai da su, la'adu limanuhu anhu, da sun koma kan abin da aka hane su, abin da ba su son da sun koma kansa. Shi Allah yakan ba da labarin abin da ba a yi ba. Ya san jiya, shekaran jiya, duk abin da ya faru ya sani, abin da zai faru ya sani, abin da bai faru ba ma inda zai faru Allah ya sani, abin da bai faru ba ma inda zai faru Allah ya sani. Jama'a mun fahimta? Walau ruddu, Allah ya ce inda an mai da su ma la'adu limanuhu anhu, da sun koma zuwa ga abin da aka hane su. Wa innakum lakadhibun, Allah ya ce su ɗin nan wallahi makaryata ne, ƙarya suke. To waɗannan abubuwa ne na gaskiya da gaskiya, wadda shine abin da zai faru ga duk wanda ya kafirce ma Allah, ya juya baya ga ayoyin Allah, ya juya baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kuma mutu yana kan kafirci, ko ya mutu yana kan miyagun ayyuka, to zai yi ɗan da na sanin wannan mummunan aikin matuƙar hakkin jama'a ya shiga. Idan hakkin Allah ne, Allah zai iya yafe mishi. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Wakalu suka ce in hiya illa hayatuna duniya, ai ma hiya illa hayatuna duniya. Allah ya ce ai da cewa suke yi ba komai bace rayuwar duniya. Wa ma ko wa qalu in hiya illa hayatuna duniya, ba wani abu kawai sai rayuwar duniya. Wa ma nahnu bi mab'uthin, suka ce mu ba ababan tayarwa ba ne, ma'ana babu wani tashi, in an yi rayuwar duniya kawai an yi rayuwar duniya.
In an yi rayuwar duniya, an yi rayuwar duniya, ba tashi ba tashi, ba hisabi ba hisabi, ba maganan sakamako. Allah ce ai haka suke faɗa a baya. Yanzu ne da suka ganta keke da keke suke neman a ba su dama da su gyara. Wa qalu in hiya illa hayatuna dunya, suka ce ba wani tashin alkiyama, rayuwar duniya ce kawai. Wa ma nahnu bimab'uthin, mu ba waɗanda za a tada mu ba ne, babu maganan tashi, babu maganan tashi. Ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Suka ce kawai yau da gobe ne ke karar da mu, kawai mun mutu shikenan mun mutu, babu wani abin da zai biyo baya. Allah ya ce to haka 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 suka faɗa. Yau kuma ga gaskiyar ta iso, suna nadamar abin da suka yi a baya. Mafi munin nadama shine nadamar da mutum zai yi bayan ya mutu. Mafi munin nadama shine nadamar da mutum zai yi bayan ya mutu. Duk nadamar da za ka yi a duniya tana da sauƙi tun da kana raye, kana da dama na gyarawa, ka tuba, ka kyautata, kuma ka samu dace. Amma in al'amarin Allah ya cin maka, to nan kuma shi kenan. Akwai rayuwa bayan wannan rayuwa. Za mu mutu, za a tashe mu. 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 Kowa kowa za a tsaye da shi akan abin da ya aikata. Ka kyautata aikinka domin sakamakon ka zama kyakkyawa. Kar ka munana aikinka domin shi ma akwai mummunan sakamako. To sai Allah ya ce,
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Walau tara idh wuqifu ala rabbihim, Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, da zaka ga lokacin da aka tsaida su a gaba ga ubangijinsu. An tara bayi duka an tsaida su a gaba ga Allah. Kowa ya zo, kowa ya zo. Walau tara idh wuqifu ala rabbihim, Allah ya ce da zaka ga lokacin da aka tsaida su a gaba ga ubangijinsu, da zaka sha mamaki. Kala sai Allah ya ce musu, alaysa hadha bil haqq? To yanzu alkiyama ba gaskiya ba? Wa qalu in hiya illa hayatuna dunya wa ma nahnu bimab'uthin. Sun ce ba wani abu sai rayuwar duniya, ba za a tada mu idan an tashi ba. Allah sai ya ce to yanzu ba a tashin ba, yanzu ba a tashin ba. Qala alaysa hadha bil haqq? Allah sai ce to yanzu tashin alkiyamar ba gaskiya bace. Qalu bala wa rabbina, sai su ce tabbas alkiyama gaskiya ne, muna rantsuwa da Ubangijinmu. Sun tabbatar, sun tabbata. A can ina jin suratu sajda, walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Allah ya ce walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce da zaka ga lokacin da mujrimai suka kifar da kai a gaba ga Allah ranar alkiyama. Rabbana dastu ya Ubangiji, absarna wa sami'na, Allah yau mun gani, Allah yau mun ji, mun ji mun gani yau Allah. Farji'ina na amal salihan, Allah kai haƙuri ka mai da mu duniya, ka sake ba mu dama, za mu aikata aiki mai kyau, inna muqinun. Allah mun yaƙini, Allah a sake ba mu dama. Za a ba su dama? Ba za a sake ba da dama. Ga su a gaba ga Allah. Allah ce sun kifar da kai ƙasa, ba sa iya ɗaga kai su haɗa ido da kowane daga cikin bayin Allah.
Saboda girman abin kunyan da suka samu kansu a ciki. Rabbana absarna wa sami'na, Allah mun gani, Allah mun ji, farji'ina na'mal salihan. Allah ka maida mu duniya, ka sake ba mu dama, ka shar'anta mana abin da duk kake so za mu bi, inna muqinun. Allah mun yi yaƙini za mu bi ka sau da kafa. A suratu Fatir ne ko suratu Saba'i ne, nan ma yake cewa walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Allah ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim, kai mai karatu ko sauraron karatu, da zaka ga azzalumai lokacin da aka tsaye da su a gaba ga ubangijinsu, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sashi na mai da martani masashi. Yaqulu alladhina stud'ifu, waɗanda aka raunanar ƙanana mabiya za su dinga cewa manyansu, lilladhina stakbaru, ga manyansu wadda suka yi girman kai wajen karɓan gaskiya, laula antum lakunna mu'minin, ai ba dunku ba da mun zan mu'mini. Domin duk wanda aka ritsa da shi to zai nemo abokin tafiyarsa. Duk wanda kuma yake da hannu wajen lalacewan wani, to Ubangiji ba zai bar shi ba, za a tsakura mishi kasonsa na halakar da wannan. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Wani waje ne na shashanci ana baɗala, kar ka yadda ka gaya ma wani a ce kai ta hanyar ka ya samu labari ya fara zuwa gun, kar ka yadda, kar ka yadda. Nuna mishi wannan wajen da ya je, bayan an tsayi da kai akan zuwa gun da kake yi, za a tsayi da kai kuma akan nuna ma wani da kai. Kamar aikin alkhairi ne, idan kai kuma ka nuna ma wani, za a baka lada na yin nakan, kuma a baka lada na nuna ma wani wannan aikin alkhairi. Laula antum lakunna mu'minin, za su gaya ma iyayen gidansu in ba dun ko ba da mun zan mu'mini. Qala allazina istakbaru lil ladzina stud'ifu, sai su waɗanda suka yi girman kai wajen karɓan gaskiya manyan, sai su ce ma waɗanda aka raunanar talakawansu mabiyansu, a nahanu sadadnakum anil huda ba da irja'akum, yanzu mu ne muka kange ku ga bin shari'a bayan shari'a ta zo muku, bal kuntum mujrimin, za su ce kuma mujrimai ne, abokan tafiya ne kawai, abokan tafiya ne. To lokacin da aka yi wannan tsayuwa shikenan, wadda ya je da kyakkyawan aiki ta yi kyau, wadda ya je da imani da kyakkyawan aiki ta yi kyau, wadda ya je da kafirci da mummunan aiki to ta ɓaci. Walau tara idh wuqifu ala rabbihim, Allah ya ce da zaka ga lokacin da aka tsaida su a gaba ga ubangijinsu, kada sai Allah ya ce musu alaysa hadha bil haqq, wannan rana ta alkiyama ba gaskiya ba ne? Da kun ce babu maganar alkiyama, ba ku yadda da alkiyama ba, yanzu ranar ba gaskiya ba ce? Ƙalu bala wa rabbina, sai su ce mun rantse da Ubangijinmu alkiyama gaskiya ce. Ƙala sai ce fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, to ku ɗanɗani azaba saboda kasancewa da kuka yi kuna kafirce ma Allah. Allah sai ce a shiga azaba. Idan mutum ya isa gaba ga Allah a bisa kafirci ta ɓaci. In mutum ya isa gaba ga Allah a bisa kafirci ta ɓaci. Allah ya tsare mu Kyautata aikin. Duk abin da ka san zai taɓa maka imani, ka kiyaye shi. Duk abin da ka san zai taɓa maka imani, ka kiyaye shi. Imani yana hauhawa, imani yana sauka. Yazidu wa yankus. Imani na daɗuwa, imani na raguwa. Akwai ayyukan da zaka tsunduma cikinsu na sabon Allah su rage imaninka, su tauye imaninka, ya sauko ƙasa. Idan ka riƙe ayyukan alkhairi, zai haɓakar maka da imaninka ya hauhawa matukan hauhawa. Ka guji munanan ayyuka, domin baka san lokacin da za a cin maka ba. Yawwa, baka san lokacin da za a cin maka. Ita mutuwa dole ne, ba a samu wadda aka saba da shi ba ko mahaukaci akan mutuwa. Ita mutuwa ba a saba da kowa da a mutu ba, kowa ya yadda da a mutu, kowa ya yadda zai mutu. To abin da kullum ake jan hankalinka da wa'azuzzuka shine ka shirya ma yaya za ta same ka. Innamal a'malu bil khawati. La hawla wala quwwata illa billah. Ƙarshen, ƙarshen, ƙarshen akan me za a same ka? Ƙarshen akan me da a same ka? Ƙarshen akan me da a same ka? Annabi ya ce duk abin da mutuwa ta cimma mutum a kansa, akai za a tashi shi ranar alkiyama. Allah zai tada kowa akan abin da ya mutu akai. Nawa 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 kai ka ji da kunnenka mutum na tare da matar banza a hotel ya mutu? Mutum nawa kake da labari? Mutum nawa kake da labarin ya mutu akan munanan ayyuka? Duk fa wadda ka gansu a kurkukun nan, a ce wane ya yi sata an kama shi, wane ya yi kaza, in fada ya san a ranan in ya yi satan da a kama shi ba zai yi ba. Ya ɗauka zai yi ta sha ne sai aka kama shi. Kar ka ɗauka wai za ka dinga yin laifi ta wuce. Duk wani mai laifin da kaga an ritsa shi, an ritsa da shi ne ya ɗauka zai sha. Duk wannan da ka gansu a kurkuku a cike da sauransu, waɗanda da gaske sun yi laifin, sun yi laifin, lokacin da ya yi laifin in ya san a ranar ya yi wannan laifin da a kama shi zai fasa. Ya ɗauka in ya yi za ta sha, da ya yi sai ta ɓaci. To kar kai ka ɗauka kana da wayo wai da ka yi ta sha. Kar ka dinga yadda da wannan makanka. Kar ka dinga yadda wai ba a ganin ka. Kar ka dinga yadda a'a za ka tsira. Baka san a ina da a cin maka ba. Baka san a ina za a cin maka ba. Sai Allah ya ce,
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها، قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Allah ya ce kad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah. Allah ya ce haƙiƙa sun tafka asara waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah, suka ƙaryata alkiyama, suka ce alkiyama ba gaskiya ba ne, za a je a tsaya a gaban Allah, suka ce ba gaskiya ba ne. Allah ya ce haƙiƙa sun tafka asara. Allah ce sun yi asara, sun zalunci kansu, sun cuci kansu, wadda ba su yadda za a yi tashin alkiyama ba. Haka kawai su in an mutu kawai an mutu, in an mutu kawai an mutu, shikenan an wuce, an wuce. Kullum muna maimaitawa, hankali lafiyayye ba zai karɓi wannan sakamako ba. Cewa kawai in an mutu an mutu. Yanzu ka kalli irin rayuwar da muke a Najeriya, kai a ce maka duk wanda ya mutu kawai ta sha, kai ma ai zaka ce ai ba gaskiya ba ne.
Kawai mutane za su ɗauki bindiga su shiga gari su yi kisan kan mai uwa da wabi su wuce su tafi. Shikenan ta sha? Shikenan ta wuce? Shikenan ta wuce? Akwai harin da aka kai yara shekara 2, shekara 3 da adda, wani an kusan raba kansa gida biyu. Shikenan ta sha? Yanzu don ba a kama wadda ya ba shikenan ta wuce? A'a, bai wuce ba, bai wuce ba, bai wuce ba, bai wuce ba. Hankali mai kyau lafiyayye kuma ba zai yadda ma ya wuce ba. Dole a dawo da wannan maganan a sake ta. Malam, ba fa wani wadda ya taɓa wani ba. Annabi ya ce in ka ga rago mai ƙaho ya daki tinkiyar da bata da ƙaho, za a kira su ranar alkiyama a rama mata. Rago in ya daki tinkiyar da bata da ƙaho, annabi ya ce za a kira su a rama musu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Duk wani yadda za ka zauna ka zazzagi matarka, haka ne. Ka tuna fa duk zamanku da matanka nan, kai bata taba zama tana ma faɗa ba, kullum kai kake mata faɗa. Amma dai ka san ko shekara 20 kuka yi da ita, kullum kai ne kake mata faɗa. Jama'a mun fahimta? So akan zalunci ka zazzage ta, ka kukkushe ta, ka wuce ka fita abinka, kuma ka dawo ta baka haƙuri. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Wani duk lokacin da ya samu dama akan wani, in dai shi ke gaba to shi kenan. Duk yaran gidansa a kasuwa, duk yaran gidansa ba wadda ba zai iya zagin ubansa ba, da wadda ya girma da sa'ansa da wadda ya girme shi, tunda yanzu shine alhajin. Idan a ofis ne haka ne, tunda shine oga a ofis din, ba wadda ba zai zaga ba. Masinjansa ya yi kusan sa'an ubansa, zai ce mishi baban amma baka da hankali. Ya ce mishi ranka ya daɗe ka yi haƙuri. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya ce mishi ranka ya daɗe ka yi haƙuri. Allah ya samu dace. Qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah. Allah ya ce hakika sun tafka asara waɗanda suka ƙaryata ranar alkiyama, hatta idza ja'atuhumus sa'atu baghtatan. Allah ya ce har sai lokacin da alkiyama za ta zo musu kwatsam. To haka ne, kwatsam. Za a ba da notice ne ya ce kowa ya shirya? A'a. Yana daga cikin manyan ayoyi na alamomin tashin alkiyama shine bullan rana daga yamma. Jama'a mun fahimta? Haka ne kawai kwatsam. Ka fito ka yi wanka, kana gyara kot ɗinka, za ka fita ofis sai ka gyara suna la yau kuma rana ta waje kaza ta waje kaza, kana lekowa an ka leka shi kenan. A lokacin Allah ya ce ko ka yi imani bai yi ba, ko ka gyara bai yi ba, ko ka bar laifin bai yi ba. Kwatsam kana bacci zaka ji kamar ana hayaniya, ka fito a ce maka ai rana ne ta yamma, shikenan. In ma baka gama iskancin ka baka je ka karasa. Duk abin Allah ya ce imani a wannan lokacin ba zai amfani min shi ba. To ba magana ya kare ba. To in za ta kullum za a buga ma a wayanka a gaya ma jibi ne. Haka ne. Hatta idza ja'atuhum sa'atu baghtatan, har sai alkiyama ta zo musu kwatsam, qalu sai su ce ya hasaratana ala ma farratna fiha, ya nadamar mu, ya kaiton mu, ala ma farratna fiha, akan abin da muka yi sakaci game da abin da ya shafi rayuwar mu ta duniya, game da abin da ya shafi addinin Allah. Shikenan kuma an fara nadama, an fara faɗe-faɗe, ya laita ni qaddamtu li hayati, kaito na ina ma da na gabatar da ayyukan alkhairi don rayuwata. Ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula, kaito ina ma da mun bi Allah, da mun bi manzon Allah.
Alayhi salatu wasallam. Shikenan an dinga faɗe-faɗe. Duk abin da mutum zai faɗa a wannan lokacin, so ya zama ƙwararren lokaci. Allah ya ce to a gyara kafin wannan lokacin. Zai zo ko ba zai zo ba? Zai zo. Wahum yahmiluna auzarahum ala zuhurihim. Allah ya ce su ɗin nan za su ɗauki laifuffukansu a bayansu, a baya kowa za a mai lodin aikinsa. Duk abin da ka aikata kai za ka ɗebo kayanka da kanka. Wahum yahmiluna auzarahum ala zuhurihim. Za su yi dakon kayansu na laifuffukansu. Allah ya ce a bayansu, ala sa'a ma yazirun. Allah ya ce ku saurara ku ji ya munana wannan laifuffukan da za su ɗebo a filin alkiyama ne. Allah ya ce ya yi muni, ya yi muni. To idan aka ce mutum musulmi ne, ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar alkiyama, dole ya yarda ya gamsar da kansa cewa yana da addini. Dole ya gamsar da kansa cewa yana da annabi. Dole ya gamsar da kansa cewa fa ina da littafi. Idan zan yi abu kaza, menene manzona mai littafi na ya ce? Ka ce ka yi imani, ka gaskata Allah, ka gaskata dukkan rukunin imani, amma duk abin da za ka yi a rayuwanka ba ruwanka da Alkur'ani, ba ruwanka da abin da annabi ya ce. To me amfanin aiko shi wajen kaɗin? Akwai amfani? Babu. Baka ɗauki aikin akwai amfani ba? Inda ka ɗauki aikin akwai amfani, to da duk abin da za ka yi, za ka yi ƙoƙarin ka kiyaye addini a cikin al'amarinka. Tunda kana da Allah, shi ya halicce ka, ya shar'anta maka shari'a, ya aiko manzo ya zo maka da shari'a, an maka bayani a game da wannan shari'an. Ya kamata a ce rayuwarka kana waiwayawa, kana duba me addininka ya ce, me Ubangijinka ya maka umarni ko ya maka hani wajen aiwatar da rayuwar. Amma in ka ce ba ruwanka, domin da yawa su sun ɗauka kawai da su je su yi sallah idan Ramadan ya yi shi kenan, su yi azumi, lokacin aikin hajji su je su yi aikin hajjinsu, amma yaya da su rayu nan babu ruwan addini. Yaya zai sa tufansa ba ruwan addini a ciki. Yaya matansa za su sa suturarsu ba ruwan addini. Yaya 'ya'yansa za su dinga sa tufa ba ruwan addini. Yaya zai gudanar da aikinsa a ofis ba ruwan addini. Yaya zai zauna da makwabtansa ba ruwan addini. Wannan kar wani ya sami shi baki a ciki. To ya da ai a ce kana addini? Ya da ai a ce kana addini? Ka ƙayyade kanka, udkhulu fi silmi kafa. Shiga musulunci ake tsundum. Duk abin da ya zo a rayuwarka, ka yi ƙoƙari ka siffanta da abin da Alƙur'ani da sunna na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka zo da shi. Zai haska maka hanya, za ka dace da shiriya, za ka bi turba wadda a duniya za ka tsira, ran da za ka haɗu da Allah kuma za ta maka kyau. Jama'a mun fahimta? Ka je makabartan ka ga yadda ake mutuwa. Idan mutum ya mutu, Anas yake cewa muka kai shi muka bisne shi. Bayan an bisne shi, Annabi ya yi umarni da a yi mishi addu'a, domin a lokacin za a fara mai tambayoyi. Allahu akbar. Anas ya ce Annabi yakan jinkiri gwargwadon yadda za a zo da raƙumi, a soke raƙumin, a feɗe shi, a gyara shi, a raba namansa. Gwargwadon wannan lokacin, gwargwadon yadda Annabi ke tsayawa a jikin kabarin yana mishi addu'a. A ce an yanka raƙumi an soke shi, ko an yanka saniya an feɗe ta, an cire fatan, an karkasa naman, an rabar da naman, gwargwadon wannan lokacin ake so ka tsaya ka yi addu'a mawadda shi kan ai yau ai ya shiga kabari. To ka je kabarin ka ga yadda ake yi. Matarsa ce shekaransu 30 suna tare da ita, kai da ka je makwabci rakiya tare za ku bar jikin kabarin. Wani ma sai ya riga ka shiga mota.
Babansa ne shi ya ɗauki ɗawainiyar rayuwansa kakaf, amma tare da kowa za su kama manya su tafi abinsu. Addu'ar da za a tsaya a yin shi bai da lokacinta. To a irin wannan rayuwar ne za ka yi sake? Waye kake da shi a garin da aikinsa zama yana maka addu'a in ka mutu? Waye? Kai ka tuna waye. Waye aikinsa kawai yana tuna ka yana maka addu'a? Ka gani? Idan 'ya'yanka ne ka bincike su, sun ma iya addu'an da ake yi wa iyayen sun mutu? Ka je ka tambaye su, in na mutu addu'an da ake yi wa iyaye kun iya? Sai ka mutu ne da su koya? Amin. Ku tsaya ku yi abin da ya dace a kanku da 'ya'yanku. Ka tsaya ka yi abin da ya dace a kanka da 'ya'yanka. Ka ɗora kanka akan turba ta alkhairi, kuma ka nemi taimakon Allah ya tabbatar da kai akan wannan turba. Ka tsaye da 'ya'yanka akan turba ta addini, ka nemi taimakon Allah ya taimake ka akan tsayuwansu akan addini. Wannan shine zai ba da sakamako mai kyau wadda za a yi dariya a ranar alkiyama. Amma idan ba haka aka yi ba, to ƙarshe waɗannan abubuwa da muka yi ta ambatawa, ya hasaratana, ya laitana, su za a yi ta maimaitawa. A lokacin kuma maimaita su da ambatonsu ba zai yi amfani wa ma'abucinsa ba. Allah ya sa mu dace da alkhairin duniya da lahira. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.